San abin da zai faɗi ba alheri na bai kama bakinsa ya yi shiru. In ka san maganar da za ka faɗi ba alheri ba ce, to don Allah kada ka ba mu da bukatarta. Kama bakin ka ka ja kanka 9 ga wata. Ina fatar kun fahimta. Haka dai to akan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni cikin suratul Isra'i. Yace wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan.
Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan.
Na'am.
Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum.
Na'am.
Inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qul, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce li ibadi ga bayina, duk wanda yake yana cikin bawan Allah ya shigo cikin wannan ubudiyyat. Ka ce ma bayina in za su haɗin magana ya ƙulun lati hiya ahsan, su haɗi wanda yake ita ce mafi kyau, ba mai kyau ba, allati hiya ahsan. In za su faɗin magana su faɗi magana da take mafi kyau. Zagin ɗan uwanka magana mai kyau ce? Yi mai ƙazafi fa, ko ɓata mai suna, eh? Ka liƙa mai abin da kai ka sani ƙarya hake ya baranta da gare shi, kai rurci idanu don saboda ƙyan Allah ka ce haka nan yake. Wannan abu ne mai kyau. To kaga waɗannan duk suna cikin abubuwan da ke halakar da mutane. Kai kana ganin wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna ganin waɗannan abubuwan kamar ƙanana ne, wallahi tallahi mutuncin musulmi ba abu mai girma wurin Allah kamar shi. Ba mai girma kamar mutuncin musulmi. Kuma yau ba abin da ya fi komi arha, ko burodi bai yi arha mutuncin musulmi ba yau. Kuma ga 'yan uwansu musulmin, kuma musamman ahli sunna masu wayewar addini, wayewarsu ta zanta banza ga addini, tunda ba su san darajar junansu ba. Kowa abin da yake ƙoƙari ya ci mutuncin ɗan uwansa, kuma shi yana ganin ya burge. To in ka ci mutuncinsa ka tura ma duniya, an tura ga social media, yanzu da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a da 'yan kogo da duk maƙiya sun jiya. Gobe shi in wani maƙi ya ce mai haka nan, koko ya ce kai ma ai duk haka nan kuke, ga bakinka ya jiya, wace kariya za ka ba su wa? To amma ku diba abin da ka faruwa. Tun kwanaki na yi irin wannan magana ko? Kuma wannan ya fi muni cikin mu ahli sunna. Duk yadda abu ya yi zafi, yana da wahala ka ga wani matashi ɗan ɗariƙa ya sa wani babban malamin su na ɗariƙa gaba yana cin mutuncinsa, yana da wahala. Yana da wahala. Duk ko yadda saɓanin nan yayi, wannan zai tsaya can tsakaninsu. Na waje ba su ko sanin an yi. To amma saɓanin kaji. Su wane ne kajin? Ahli sunna. Su ne kaji. Ka yi shekara 30 kana karatu ga mallami. Yau ka ganin an ka fara busa lasfika, shikenan yanzu ka faɗa ka da tashi duk ɗaya suke, da kai da shi yanzu kun yi ikwala duk daidai huke. Mallamin tun kafin a haye ka, tun baka taho duniya bai ka wa'azi. Kai shekaran jiya banda jiya ka fara. Amma kuma yau daidai huke da shi, in ma baka ɗauka kafi shi ba. Don haka yanzu yana magana ka fito ga social ka ƙarya yake yi, jahili ne, wai kai an mallami, kai da an kai wa shekaran jiya. To irin wannan shegantakan baka samu ne ko ina sai ga gidan Ahlus sunna. Ahlus sunna su adda wannan iya shegen. Wannan jama'a aikin mutunci ne ko rashin mutunci? To ina muku nasiha ya ku Ahlus sunna. Rashin mutunci ba abin ƙwarai ba ne, wannan abu da kuke yi rashin mutunci ne. Kun zubar da girman, kun zubar da girman sunna ita kanta. Don ya an waye gari ba mai girma. Kowa jir shi yasa kaga alherori zai yawa sun kubuce muna. Malami yana son yayi magana game da matsala ya kawo daluluwa, amma tsoron cin mutuncin da zai biyo baya dole sai ya hankuri ya kama baki nai. An yi mana hasara ko ba a yi mana hasara ba? An yi mana hasara. Matsala ta taso ga ƙasa, maimakon muna da manyan malamai, ko ni dai na san ko gidan giya akwai manya. Don baka haɗa mai zuwa ya sai katan guda da mai sayan kwalba guda. Ko in an ka zo duk wanda annan ya ce shi ya ce a kawo musu shi zai biya.
Eh, ko gidan giya akwai manya, balle ga addini kuma gidan sunna a ce babu manya, kowa daidai yake da kowa. Matsala ta taso ga ƙasa, maimakon mu yi hankuri mu ji mi manyan malaman mu za su cewa. In dai ilimi ne, mun san sun yi mu ilimi. In basira ce, sun yi mu basira. Hangin nesa sun fi mu, sun ga abin da ba mu gani ba. Mu tsaya mu tukun, in mun ji ta bakin su, in akwai abin da mu na bayan za mu ƙara, mu ƙara. A'a, yanzu matsala na ta zuwa ka ganin yaro ya shige falon ubanai ko cikin mota, wai shine shedani, wai shi zai magana a madadin mutanen Najeriya, har da kira ga shugaban ƙasa. Shi tsugunni ne fa, wanda ko ungosu ba a san shi ba, amma yanzu kira ya kai ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Shi kaiwa to kaiwa kai sakare wannan, wallahi wannan ba addini ba, sakarci ne kawai. Sun baka samun irin wannan sakarcin sai cikin ahli sunna. Shikenan, to yanzu yaro yayi magana, to ba mu zai cewa, sai ya kama baki nai. Don haka ya ku ahli sunna, ku ji tsoron Allah. Abubuwan da kuke yi wallahi bai kawo kallo ba. Yau babu wanda ba a ci mu mutunci ba, ko akwai shi? Ba wanda ba a ci mutunci ba. In ba a ci ba mutunci, to baka buɗe baki ba, amma kana buɗe baki dama wani jira yake yi. Magana ta shafe shi, ba ta shafe shi ba, daidai ka faɗe ta, ba daidai ka faɗe, dama shi abu ɗai yake son ya aza tsani ya taka, dama ya shirya, ya shirya. Shi yasa kan ga yanzu da yan ɗariƙa da yan shi'a a su iya kasu kallo da ta surmuke tsakanin ahalin sunna wanda zai ja wannan faɗin cikin gida ne, ana yi muna jin daɗi. Ba haka suke cewa ba? Ku kallata ga Facebook da sauran social media, haka suke cewa, faɗan cikin gida ne, ana yi muna jin daɗi. Wayanda ba san ciwon kansu ba, ga sunan suna cin mutuncin junansu. Ta ƙaramin yaro ya sa malami gaba, babu sani babu sabo. Kuma maganganun da ko kafiri bai kamata a wasu ba, sai kaga ya ɗauko malami na sunna. Kuma da za ka ta tsakaninka da Allah cikin ƙoƙon zuciyarka, malamin da ka ci mutunci gare ka ahli sunna ne ko ɗan bid'a? Sai ce ahli sunna ne. Kuma ahli sunna ne kai mai haka. To me ci gaban da an ka samu? Babu. Don haka ya ku musulmi, mu yi la'akari da waɗannan ayoyi. Duk abin da mun ka faɗi suna yana na ana rubutawa, in alheri in shari, kuma sai mun maimaita shi gaban Allah, kuma a yi muna hisabi. Don haka abin da ka san ba gaskiya ba ne, abin da ka san ba gaskiya ba ne, kakka faɗe shi, domin duk abin da ka faɗi sai ka maimaita shi gaban Allah. Akwai wani hadisi shi ma wanda gare shi za mu rufewa ko? Hadisin Bilal ibn al-Harith. Bilal ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innar rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ta'ala ma yadhunnu an tabluga ma balagat, yaktubu Allahu azza wa jalla lahu biha ridwanahu ila yawmil qiyamah. Wa innar rajula la yatakallamu bil kalimati min sukhutillahi ta'ala ma yadhunnu an tabluga ma balagat, yaktubu Allahu alayhi biha sukhutahu ila yawmil qiyamah. Wannan hadisi hadisi ne sahihi da Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i da Imamu Ibn Majah da Imamu Ahmad sun ka fitar da shi. Me ma'anar wannan magana ta Annabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula, lalle mutun, la yatakallamu bil kalimati, zai yi magana da wata magana ƙwaya ɗaya, min ridwanillahi, ta yadda Allah, magana ta ƙware wadda zai samu yadda Allah saboda ita, wadda Allah zai daɗe saboda ita. Ma ya zunnu, shi mai faɗin maganar bai zaci an tabluga, maganar nan ta kai, ma balagar, abin da ta kai ba, girmanta wurin Allah, irin yadda Allah ya ji daɗin maganar nan, shi ma da ya faɗi bai ɗauka maganar ta kai haka nan ba. Ya katubullahu azza wa jalla lahu, sai Allah ya rubuta mai biha, sababiyar wannan maganar, Allah ya rubuta mai ridwanahu, yadda sa, ila yawmil qiyamati. Sababiyar maganar ga da ka faɗi, na yadda da kai. Kuma al'adar Allah, in ya yadda da mutum yaushe duk abin za ka yi ta kai, Allah bai sake hushi da kai. Kai ba ko ɗauka ka faɗi wata magana mai girma ba, amma sababiyar maganar nan ka samu yarda Allah, Allah ya yarda da kai ila yawmil qiyamati. Yace wa innar rajula, hakan ga kuma lalle mutum, la yatakallamu bil kalimati, zai yi magana da wata magana, magana ƙwaya ɗaya, min sukhutillahi ta'ala, daga wanda za ta jawo mai hushin Allah. Magana ƙwaya ɗaya wadda za ta jawo mai fushin Allah, ma yadhunnu, bai zaci an tabluga, ta kai, ma balagar, abin ta kai ba. Shi bai ɗauka ma ya wata magana mai muni ba. Ina fatar kun fahimta. Amma Allah tabaraka wa ta'ala yayi fushi da wannan magana.
Ya katubullahu tabaraka wa ta'ala alaihi, Allah zai rubuta mai biha saboda ita sukhutahu, fushinsa, ila yawmil qiyamati, kuma Allah zai ci gaba da fushi da shi, Allah bai koma so ne zuwa ranar kiyama. Jama'a, ya jawo maka ne bala'i ko bai jawo maka ne bala'i ba? Wannan hadisi, duk waɗannan hadisan hadisai ne ingantattu. Don haka ya zan wajibi jama'a mu kama bakunan mu. Shi yasa Laraba ke cewa man samata naja, duk wanda yayi shiru ya tsira. Wanda duk yi shiru, tunda dai lokaci lokaci ya rikice da munafunci da hasada da son girma da kwaɗayan abin duniya, a bani ni ɗaya ka a ba da tare da wani ka a bawa ne, abin da aka bashi a haɗe a gama a kawo mini, duk ba suna ba, ai su ne. Duk inda ka ga faɗa ba addini ba ya sa faɗa, duniya ita ke sa faɗa. Ba ku ga rikitin da an kai lokacin siyasa? To yanzu a koma yi kuma siyasa ta wuce, yanzu wani hito ya yi siyasa ce. Me yasa? Saboda a kira shi, ai shi wane shine namiji, shi ka iya kaza, shi mai iya cin mutuncin mutane, shi ka iya kaza, a kira shi a bashi kuɗi. Ba shi ne ba. To mi canza da bakin siyasa zuwa yanzu? To me yasa yanzu ba a yi? Saboda siyasa ta wuce. Kuma saboda rashin sani su waɗannan lalatattun 'yan siyasa aka ci mutuncin ɗan uwanka akan su, me za su yi ma? Duk wanda an mai wa'azi, in dai mai wa'azi ne na ƙwarai, wallahi 'yan siyasa ba su son sa, don ba tare suke ba. Sun zo inda boka ya kai ko ka ce duk mai zuwa inda boka kafiri ne, ya za a yi to soka? To kenan ni yaka ce ma kafiri ko? Ƙyale shi, ai zai zo neman taimako. Ya zo neman taimako inda yake halankai a Allah. To shine. Sannan ku diba ko nasun wa'inda nan lalace suna zuwa inda bokayen tare da su, mi sun kai musu? Duk ba ga yaran su suna ta kuka ba, an ƙyale mu. Wata rana ma sai an bugo ma Bello mallar don Allah ka yi magana, wallahi ba a taimake mu. To lokacin da ka bi su, ni nace ka bi shi, balle ka ce an so ma taimako. Ba san ku ta ɗaya ba, gari wa gari aka bugo mallar don Allah ka yi magana. In ce don mi zan magana? Ni ba dan siyasa ba ne. Ni magana addini ne kai, ba magana a taimake wani ko ba a taimake kowa, ni babu ruwana, don ban ce ka bi shi balle ka ce in ce ya taimaka ba. To irin waɗannan haka cin mutuncin ɗan uwanka saboda su. Ka lalata addini, ka zubar ma da addini mutunci. To Allah ka shiryar da mu. Don haka ya ku musulmi, ina muku nasiha, musamman ahli sunna, banna ta fi yawa cikin ku. Wannan abubuwa sun yawa cikin ku. Yana da wahala ka ji wani dan shi'a ya ɗauko dan shi'a dan uwa ne, duk yadda bambanci ko suna da bambanci bambanci ko ba su da, amma wani dan shi'a kan jasa dan shi'a gaba yana ya mai kazallaha. Babu da yan ɗariƙa da yan shi'a da babu wannan shegantaka baka zamunta ko ina illa cikin gidan ahlus sunna. To tir da wannan sunna ta ko inda wannan ita a sunna mun yi tir da ita. A yi ƙoƙari a gyara abin da na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Amma dai kullun za ka faɗin magana, to ina ma wasiya ka tuno da waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan. Duk abin nan da za ka faɗi horo yana rubuta shi za a yi, marubuta na nan tare da kai, ba su rabuwa da kai ko da gwargwadon kyaftawa ido. Don haka in ka san ba alheri ba ne, to fama kanka asiri haka bakinka. Wallahi za a rubuta kuma za a yi ma hisabi akai ne gobe kiyama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la